Da na fara gaskiya, kamar yadda na ce miki, idan aka kawo wani lokacin kamshin bai mun ba, sai na sake siyo wasu abubuwa, wasu ingredients ɗin na ƙara, ko kuma za ki ga wani lokacin direbobi su ta wulaƙanta maka kaya. Kuma kin ga turaren wuta idan an haɗa shi baya son ko a kwantar ko a yi wani abu, gaba ɗaya man zai iya tsiyayewa.
Hakan.
Sannan kuma banda wannan, na zo na fuskanci problem da packaging. Da a cikin irin ɗan roban yaji ɗin nan na fara yi. So za ki ga kafin ma a kai ma customer, wani ya fashe, wani ya tsiyaye. Shine na fara yin wannan screw cap ɗin. Sannan kuma da dala ya hau, shi ma kuɗin waɗannan sun hau. Sannan kuma sai matsalar printing na sticker ne da kika sani, kin san abu mai sauƙi ne. Amma in kika duba waɗannan containers ɗin nan, kin ga kamar kala biyu ne, same design ne, amma kuma kala biyu.
Akwai bambanci.
Yawwa, to printer ɗaya za ki ga yau idan kika bashi design yana da soft copy ya miki printing, zai miki printing abu daban, gobe ma haka. To wa'annan suna cikin problems ɗin da nake samu. Sai kuma hawan kayayyaki. Kullum idan zan haɗa turaren wuta, idan na siyi kaya, za ki ga kuɗi ya hau. Next haɗawan ma za ki ga the same thing. To shine gaskiya major problem ɗina. Kuma kin ga ba zai yiwu a ce ko da yaushe ne ma in riƙa ƙara price ba. Wani lokacin haka zan haƙura, za ki ga ribar dai ba sosai ba, amma alhamdulillahi business ɗin yana bunƙasa sosai.